Wani ya ce ni kam kai ta ishe ni matan nan wallahi. Me ya faru? Ce wallahi bala'i. Wallahi ko jiya wani ya same ni, ban san shi ba, muka haɗu da shi a hanya, ya ce malam Allah ya maka albarka. Na ce na gode. Ya ce ai malam ka kawo mun kwanciyar hankali da zaman lafiya a gidana. Na ce me ya faru, ni da ban taɓa zuwa gidanka ba? Ya ce a'a, ai matata Allah ya jarrabe ta tana son wa'azinka. Ya ce gasa ni take malam, gashi ko masara iyakaci. Ya ce Allah ya taimake ni wata ran na samu wani wa'azinka na sa mata. Ya ce sai na ga ta fara sanyi, ta fara sauƙaƙawa. Ya ce wallahi yanzu alhamdulillah da ta yi abu zan ce to akwai wa'azin malam. Ya ce sai ta gyara. Ya ce amma abin da nake so a taimaka min da shi har yanzu malam, magana fa ƙara aure fa ba wannan zancen. Ta ce, ya ce wallahi na ma haƙura, na haƙura maganin dai in ƙara aure in dai wance tana raye ni kan ba zan iya ba. Ya ce wallahi malam in ta tashi yanka min tsiya tun 12n dare take fara tsiyar ta, sai 12 na dare, dare ya yanka gida biyu. Ya ce ta bala'i, ina gyangyaɗi tana tashi dai zauna ka gani. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata kuna sha'aninku wallahi. Kin ga a yayin da ake kawo kukan wani yana dukan matarsa, ita kuma wannan kin ga hana shi bacci take. Tace, ya ce wallahi duk ran da ta so ranka min rashin mutunci, tace wallahi bana bacci har asuba. In ka ga na samu sa'ida to an kira a salatu maza maza ni ne sahun farko a masallaci. Za a ɗauka tsoron Allah ne kawo ni, ashe bala'i ne fito da ni daga gida. Wallahi ku ji tsoron Allah iyaye na mata, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye ba kyau azabtar da namiji. Shi yasa wani lokacin in mace ta kawo maka kuka, ai mijinta ya mata kaza, ai yana mata kaza, kai dai ka ganta kawai. Allah ne ya sa ta faɗa hannun mai yaji, ita ma da ta samu wani fulawa mai laushi zama za ta buga mulki. Wata mace a take, ya ni namiji zai min kaza, ai wallahi sai ka barkushe shi kaza kaza kaza. Wai miji wai za ta barkusa. Allah shirye ku, Allah gana da ku. To kaga wannan bawan Allah da irinsa irinsa akwai waɗanda wallahi mutane ne masu sauƙi akan sha'anin mata. Wani baya son fitina, a a a a hajiya yi haƙuri, ba kya so shikenan. Akwai matar da fa da zarar mijinta ya fara maganar zai dan ƙara aure sai ta fara wai aljani wai ya zo mata. Ita ba aljani baya zuwa mata sai an yi maganar ƙara kishiya. Kudin sai ya gigice, to Allah ki haƙuri wallahi da wasa nake yi ni wallahi ki haƙuri. Sai ta dawo hayyacinta, sai ta ce to ta gama rena shi ta auna shi. Da zarar ya fara magana aure ko na kawai sai ta fara sumbuka sumbuka sumbuka. Allah ya sawaƙe, Allah ya sawaƙe, Allah shirye ku. Akwai wadda ta faɗa a ƙawarta ta ce a hawa ai ni na san maganinsa, kishiya a gidan nan wallahi bai isa ba. Ta ce wallahi kishiya sai in ina kabari. Ta ce ko ina kabarin ne ma san samu wallahi kai ya ƙara aure. Ai fa kin shiga uku da jarabar tsiya da shegen kishi. Ki ce wai ko kina kabari wai ba kya so mijin ke ƙara aure. Wannan wani irin masifa ce wannan. Musamman 'yan matan zamanin nan ba sa son kishiya wallahi. Wani ya zo yana zance yana hira, ina son ka wallahi, ni dai matsala ta guda ɗaya ce, me damuwarki? Ka sani ai, ce ki faɗa mana ne dai ka sani me wannan fatin bata zo gidan ba, yan renin hankali bata ma zo gidan ba, tana kafa mijin sharadi wai ita abin da bata so ita kishiya ne bata so. Namijin wannan zamani kuma yau da sai ce a haba waye ma yake wani maganan abin nan, ai ba wani abu, ai ni ban abin nan ba ne. Ashe yau da ki yake sai kin shigo ya riƙe ki gam, sai ya miki uku ba ɗaya ba ma uku. Da haka ki bi Allah ki huta ki zauna lafiya, ki daina faɗa da mai gidanki, kina faɗa da shari'ar Allah ki hana shi ya ƙara aure.